Wannan yana cewa ya Ustaz, qulta bi ghairi jawaz at-tahajjud wastadalta bil hadith aw bil ahadith. Yace to me zan ce akan azumin Annabi Dawud alaihi salam wanda aka ce yana miƙa wani sashin dare ya zauna wani sashin? A'a, to ai dama na ɗaya dai mai wannan tambayan waya ce na ce tahajjudi bai halatta ba. Ni ban ce tahajjudi bai halatta ba, ban taɓa cewa haka ba. Amma abin da nake cewa kullum, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi tahajjudi ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai yi tahajjudi ba. In muka fahimci tahajjudin da muke yanzu, kaga nan ma matsalar musalah din. Kaga ana cewa manzan Allah bai tahajjudi ba, duk mai ƙaramin karatu zai zo ya ce bayan Allah ya ce wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka, kana nufin bai amsa wannan umurnin na Allah ba? To kai ka san ba hakan nake nufi ba. Ko? Abin da nake nufi, bayan an yi tarawihi an idar, a zo kuma a yi wata sallah daban da sunanta tahajjudi, manzon Allah bai haka. Tarawihi ita ce tahajjudin ta manzon Allah, ba wata sallah daban tarawihi wata daban tahajjudi. Wannan kam mafi yawan abu muka yi tawazu'u mu ce karatunmu bai kai ba, ko kila a gaba ko kila a gano. Wannan kam wallahi duk karatun mutum, duk karatun mutum ba zai iya samo inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wata sallah daban tarawihi ya dawo yayi wata daban sunanta tahajjudi ba, babu wallahi. Ko da hadisi wahi, ba wai da'ifi ba ko wahi, sai dai mawdu'i shi ya kirkira yau ya wada'in hadisin ya kawo shi, amma komin raunin hadisi ba wannan hadisi, komin raunin sa ba magana ingantacce ba, komin raunin sa ba wannan hadisi. Inda aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallan tarawih sannan kuma ya dawo kuma yayi sallan tahajjudi. Ita tarawih ita ce dai tahajjudi, ba wani bambanci. Illa a cikin Ramadana ana kiranta tarawih. Abin da yasa ake kiranta tarawih, in yayi raka'a huɗu yayi biyu yayi biyu, yakan zauna sallallahu alaihi wasallam ya dan jima. To wannan tarwiha, wato abin da ake nufi tarawih kenan, tarwiha wannan a zauna a dan huta tsakanin hudun farko da huɗu na biyu, to shine ake ce kiran sallan da suna tarawih. Amma ita ce dai tahajjudi, ita ce qiyamul layli din, ita ce qiyamul ramadana din, sallah ɗaya ce. Ina fatan mun gane. Amma dan yanzu ka zo ka kirkiri wata sallah ce kira ta tahajjudu, ta tsammiyan wancan sallar da Allah ya yi manzon Allah umarni min al-layli fata jadbi na bilatan laka, bai mai da manzon Allah yayi wannan abin kai da kake yi yanzu ba. Ina fatan mun fahimta. Bai mai da abin da kake yi yanzu manzon Allah yayi ba, amma ban ce ba kyau ba. Kalmomi biyu daban-daban ne. Ba na cikin masu ganin duk abin da manzon Allah bai yi ba shikenan ya zama ba kyau. A'a, ni ba haka nake fahimtar karatu ba. Amma akwai wani abu da ake ce ma ilzamul khasmi, kai ma khasamu hujja da irin hujjarsa. Dukkan wanda suke yaɗa sallan tahajjudi, suke kira zuwa gare ta, suke kare ta, suke dagewa sai an yi, dukansu su ne masu cewa da an zo da abu ce manzon Allah bai yi ba, dan haka bid'a ne, dan haka bata ne, dan haka ba za a yi ba. In ba a hankali ma su ce kafirci ne, saboda kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnari, saboda haka finnari. To in dai akan wannan ka'idar, ba wai maganan dan ka san akan ce ai manzon Allah da yana yi, daga baya sai ya ga sahabbai suna yi sai ya bari. Dan uwa, tarawih ake magana, wannan tarawih ake magana, ita ce dai tarawih, ita ce wancan manzon Allah da yana yi, da ya ga sahabbai suna yi, da yin sa ya daina. To bayan kuma an idar da tarawih a dawo ai wata. To wallahi wallahi ba inda mutum zai samu hujja daga aikin manzon Allah ko sahabban manzon Allah, ba su taɓa yi ba, ko da rana ɗaya a tarihi, ko da hadisin ya rauni babu shi. Ina fatan mun fahimci wannan. Amma kuma duk da duka wannan ban ce ba kyau, dan ni a wajena zai yiwu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai abu ba, sahabbai ba su yi ba, idan ba a ga illa cikin abin ba sai a yi shi. Watan da tahajjudi da maulidi abu ɗaya ne 100%.
Wannan kawai shine wurin da nake so in gangara in isa. Da tahajjudi da maulidi, duk hujjan da za a kafa matahajjudi, to wallahi in rigar maulidi ya sa wannan rigan daram zai zauna masa. Duk wata hujja da za ka kawo ka kaba ka kare tahajjudi, to wannan hujjan mai maulidi ya huta, ka kare mashi kayansa da wannan hujjar. Wannan shine kawai magana. Amma ni ban ce wai tahajjud ba kyau ba, a'a, ya zan ce tahajjud ba kyau? Ban ce tahajjud ba kyau ba, amma tahajjud yana da kyau, yana da kyau, amma manzon Allah bai yi ba, sahabban manzon Allah ba su yi ba. In suka yi ɗaya shine tarawihi, to shikenan shine sallan da suke yi. Kuma jiya na yi bayani yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Shi sai na Rasulullah in ya fara tun farkon dare sai gari, sai alfijir yake, sai dai yakan zauna ya huta in a Ramadana, in ba cikin Ramadana ba ne kuma yakan ɗan yi kwanta irin inda mata namu aina ya wala ya namu kalbi ɗin nan. Amma cikin Ramadana ba ma ya kwanciya, sai dai ya zauna bayan yayi raka'a huɗu, watan yayi awa 3 da wani abu yana sallah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zauna ya dan huta, sai kuma ya tashi, sai ya ƙara kawo wasu awa 3 ana sallah raka'a huɗu su ma, wanda nace kowace raka'a yana minti 40 a ciki. To in ya idar, to waɗannan raka'a takwas sai ya shafa'i sai ya wuce. Wannan shine tarawihin manzon Allah, kuma shine tahajjudin sa, kuma shine kiyamu ramadanan sa. Ina fatan mun fahimta. Wannan shine matsalar, Allah ya gane da. Amma ni ban ce tahajjud bai halatta ba. Dan me zan ce tahajjud bai halatta ba? Ni ban ce tahajjud haramun ba ne ko makruhi, duk ban ce ba. Amma dai manzon Allah bai yi ba. Wato ina kafa hujja da irin yaran masu amfani da wannan yaran, shine manzon Allah bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, saboda haka bid'a ne. To in dai a irin wannan yaran ne, to babbar bid'a kenan tahajjud.